Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin watan kamar misali mutum ya ga gaya nan a cikin wani hali na damuwa, fuskarsa duk ta motse, ya shiga cikin ɓacin rai. Abin da suke ɗauka cewa wai za mu shir'a adu bilun sai zalla wajen muswaddan wa kazim, ita aya suke ɗauka suke fasar cewa duk wanda ya ga cewa ya ga fuskarsa a cikin ɓacin rai da irin wani yanayi na damuwa, to ya mace za a yi masa, saboda wannan ayar ta ambaci cewa idan aka yi ma ɗayansu bishara da ya mace, sai ya ga ya ja gehe, za a ga ya ja gehe, fuskarsa ta yi wani irin duhu, yana cikin ɓacin rai. To wannan ayar suka ɗauka suke fassara cewa lallai hakika ya mace zai haihuwa. Wallahu a'lam.